Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wasu irin gagarumin nasarori da zakwakwaran sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka samu a sassa daban-daban, musamman ma dai a yankin Tilaberi da kuma wani ɓangare na yankin Tawa da kuma wani ɓangare na yankin jihar ta Doso, da za ku ji yadda sojojin suka samu gagarumin nasarori daban-daban akan 'yan tada kayan baya da kuma masu safaran miyagun ƙwayoyi zuwa ga cikin gari da kuma waɗanda suke safaran muggan makamai zuwa su kai wa 'yan ta'adda. Sannan kuma haka zalika dai a gefe guda kuma za ku ƙara jin irin yadda sojojin ƙasar ta Mali tare da haɗin gwiwar sojojin ƙasar ta Rasha sun dai samu nasarar ƙwato garin Anefis daga hannun 'yan tada ƙayan baya da kuma 'yan tawayen Abzinawa, wanda dai suka kai munanan farmake-farmake a safiyar ranar wancan satin da ya gabata, inda suka kai munanan hare-hare har kusan gurare biyar. Sai dai kuma har yanzu dai yankin Kidal yana nan a hannun 'yan ta'addan da kuma 'yan tawayen. Sannan gwamnatin za ku ji irin yadda take ci gaba da ƙara matsawa domin ganin ta sake kwato arewacin ƙasar ta Mali da kuma yankin Kidal ɗin, domin a halin da ake ciki tabbas sojojin Mali ɗin suna samun gagarumin nasara a gwabzan ƙazamin faɗa da ake tsakanin su da 'yan ta'addan JNIM da kuma 'yan tawayen FLA. Tama masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni, idan wannan shine farkon ka mana ziyara, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Zakwakwaran sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a yankin jihar ta Tawa, a wani ɓangare a wani ƙauye inda suka farwa wasu muggan 'yan ta'adda, da aka samu nasarar kashe 'yan ta'adda sama da mutum 17 tare kuma da kwato wasu muggan makamai a hannun 'yan ta'addan. Haka zalika dai Operation Niyya su ma dai sun ƙara samun wasu gagarumin nasarori gurin kama wasu waɗanda ake kyautata zaton cewa suna da alaƙa na kud da kud da 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna addabar yankin Sahel. Rundunar Operation Niyya ba ƙaramin iya bakin ƙoƙarin suke ba domin ganin sun tsaftace cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Haka zalika jandarmeri a cikin ƙasar ta Nijar su ma suna ci gaba da gudanar da ayyuka. Sannan kuma haka zalika dai hukumomin kwastam da suke aiki masu hana fataucin miyagun ƙwayoyi a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar sun samu nasarar kama wasu mugayen miyagun ƙwayoyi da ake yunkurin shigar da shi zuwa cikin ƙasar ta Nijar domin 'yan ƙasar su ci gaba da maye. Gwamnatin Nijar ta bayyana akan cewa za ta ci gaba da gudanar da aiki babu dare babu rana domin ganin al'umma da kuma matasan Nijar ba a lalata su gurin shigar musu da mugayen ƙwayoyi ba. Domin matuƙar idan gwamnati ta zuba ido ta bar matasa suka lalace, to fa tamkar ƙasa ta lalace. Shi yasa dai gwamnatin Nijar ɗin ta bayyana akan cewa za ta tsaya tsayin daka domin ganin ta gyara rayuwar matasan cikin ƙasar nata. Tabbas dai gwamnatin Nijar tana iya bakin ƙoƙarinta domin ta ga ta haɓaka tattalin arziki game da kuma bunƙasa tsaro mai ɗorewa a cikin ƙasar. Gwamnatin CNSP suna ci gaba ne da gudanar da ayyuka babu dare babu rana domin ganin rayukan al'ummar ƙasar ta Nijar sun yi rayuwa na inganci. Sannan kuma gwamnatin Nijar tana nan tana ƙoƙarin hanyoyin da ya kamata ta bi domin ganin ta bunƙasa tattalin arziki saboda 'yan ƙasar ta su daina fita zuwa wasu ƙasashe neman kuɗi. Wanda kusan wannan za mu ce shine kusan babban abin da gwamnatin Nijar ɗin ta sa a gaba a halin da ake ciki a yanzu haka. Gwamnatin Nijar tana da burin ganin 'yan ƙasar nata sun daina fita zuwa ƙasashen ƙetare domin sun daina zuwa balaguro zuwa wasu ƙasashe domin neman abin da za su rufa kansu asiri. Shi yasa dai gwamnatin Nijar ɗin ta bayyana akan cewa za ta ci gaba da gudanar da ayyuka babu dare babu rana, sannan kuma za ta ci gaba da haɗa kai da sauran ƙasashe da suke da yaƙinin cewa tabbas za su taimake su su ƙulla yarjejeniya. Bar kuma mu koma can ƙasar ta Mali, inda dakarun 'yan tada ƙayan baya ta JNIM da kuma 'yan tawayen FLA suke yunkurin ganin dole dole sai sun ƙwace iko a cikin ƙasar. To halin da ake ciki fa, 'yan ta'addan da kuma 'yan tawayen suna nan suna ci gaba ne da karɓar ruwan bama-bamai game da kuma ruwan wuta kai tsaye daga dakarun Mali da kuma na Rasha. A halin da ake ciki dai rundunar sojin Mali tare da haɗin gwiwar dakarun hayar Rasha sun yi nasarar kwato Anefis, wani muhimman gari a yankin arewacin ƙasar da 'yan tawaye suka mamaye a kwanakin baya, bayan da suka kwashe kusan mako guda suna gwabza faɗa tsakaninsu da 'yan ta'adda ta JNIM da kuma 'yan tawayen FLA. Wanda kuma daga ƙarshe zakwakwarin sojojin ƙasar ta Mali tare da haɗin gwiwar sojojin ƙasar ta Rasha ta Africa Corps sun samu nasarar kwato wannan babban gari mai muhimmanci wadda kira da suna Anefis daga hannun 'yan tada ƙayan bayan da suka mamaye, inda sai da aka ɗiba kusan sati ɗaya kenan ana gwabza faɗa. A ranar Asabar ɗin da ta gabata ne dai ƙungiyar JNIM mai alaƙa da Alƙa'ida da haɗin gwiwar 'yan tawayen Abzinawa suka ƙaddamar da wani gagarumin hari a garin da ke arewacin ƙasar ta Mali, inda suka ikirarin karɓe iko da shi, amma suka gaza ƙwace sansanin sojin garin. Duk da suna ikirarin cewa sun ƙwace iko a garin, Sun ƙwace garin, amma kuma sun kasa ƙwace sansanin sojin da ke a wannan garin Anefis, wanda kuma daga nan ne dai sojojin suka ci gaba da mai da martani, sai da aka ɗiba kusan sati ana gwabza yaƙi. Dakarun rundunar Africa Corps na Rasha da sojojin Mali sun yi tsayuwar daka a sansanin, sannan kuma sun nuna cewa ransu fansa ne domin kare rayukan al'ummar ƙasar ta Mali, kuma kazalika ransu fansa ne domin kare ƙasar su ta Mali, inda suka tsaya tsayin daka aka ci gaba da gwabza kazamin fada tsakanin dakarun sojojin ƙasar ta Mali da kuma 'yan tawayen, wanda daga ƙarshe kuma suka ci gaba da bata kariya, wanda kuma daga ƙarshe suka samu nasara. Zuwa ranar Alhamis wannan makon ne aka kawo ƙarin dakaru daga ɓangaren gwamnati, inda suka taimaka wajen sake ƙwace garin na Anefis mai nisan kilomita 100 daga birnin Kidal, wanda ke hannun 'yan tawayen. Halin da ake ciki, babban burin 'yan tawayen shine su ga sun ƙwace wasu yankuna a arewacin ƙasar ta Mali, to kuma ta Allah ba ta su ba, domin bayan sun ƙwace garin Kidal shine suke son su ga sun ƙara ƙwace garin Anefis. To sai dai kuma halin da ake ciki, garin Anefis ya riga da ya fita daga hannun 'yan ta'adda, wato halin da ake ciki dai garin ya koma ikon ƙarƙashin gwamnatin ƙasar ta Mali ƙarƙashin jagorancin Assimi Goita. Haka zalika dai, bayan fafatawa mai zafi ne haɗakar sojoji ta koro 'yan tawayen Abzinawa da mayaƙan JNIM daga garin, wanda hakan ke nuna ƙarin ƙarfin ikon gwamnatin mulkin soji ta Mali a yankunan da suka daɗe suna fama da tashe-tashen hankula sakamakon neman ɓallewa. Sai dai da kakakin ƙungiyar 'yan tawayen Abzinawa, wadda kira da suna Muhammad Almaulud Ramadani, ya musanta cewa an ƙwace garin daga hannunsu, inda ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa cewa su ne suka fice daga garin don ra'ayin kansu domin a kaucewa kisan fararen hula da ba su gani ba. To ma sauraro, kun dai ji abin da Mahmud Almaulud Ramadani ya faɗa. Kawai ƙarya yake, saboda sun ji ruwan wuta ne da kuma ruwan bamabamai, sun tabbatar da cewa sojo dakarun Mali ba za su taɓa ɗaga musu kafa ba, shi yasa dai suka janye. Bayan da aka kashe na kashewa da dama, sun tabbatar da cewa sun yi su samu nasara, sun gaza samun nasara, shi yasa da dama so gudu da harbin bindiga a jikinsu saboda borin kunya. Shine mai magana da yawun ƙungiyar 'yan tawayen wai ya fito yana maganan wai su ne kawai suka janye saboda ba sa son su ga an kashe fararen hula. A lokacin da suka kai harin, ba su yi tunanin akwai fararen hula a garin ba. Masu sauraro, ku duba mana wannan kalmar. A lokacin da 'yan tawayen da kuma 'yan ta'addan suke kai harin, garin iya sojoji ne ko kuma da fararen hula? Ba su tunanin kashe fararen hula ba sai yanzu da suka ga sojojin ƙasar ta Mali sun samu nasara, shi sa suka fake akan cewa wai ai su ne suka janye. Alalin ƙarya suke, sojojin Mali ne. Ga bidiyoyi nan ko ta ina suna yawo, sojojin Mali ne suka samu gagarumin nasarori a cikin garin, inda suka ciccire tutocin 'yan tada ƙayan bayan suka mai da tutocin ƙasar ta Mali. Haka kuma zalika dai, halin da ake ciki, tuni da ƙasar Algeria da Mali suka dawo da dangantakar diflomasiya a tsakaninsu. Ƙasar Algeria da Mali sun sanar da cewa sun buɗe sararin samaniyar su ga jiragen saman junansu, inda suka mayar da jakadunsu, abin da ke nuni da dawowar dangantakarsu bayan watanni 15 na tankiyar diflomasiyyar. Dangantakar tasu ta yi tsami ne a cikin 'yan shekarun baya-bayan nan, musamman tun bayan da sojojin suka karɓe iko a ƙasar Mali, kana suka zargi Algeria da katsalandan a cikin harkokin da ya shafi cikin gidanta. Wata sanarwa daga mahukuntan Mali ta ce Bamako ta yanke shawarar buɗe sararin samaniyar ta ga dukkanin jiragen sama na sojoji da kuma na fararen hulan ƙasar ta Algeria. Sanarwar ta kuma bayyana aikewa da jakadanta wanda tun a watan Afrilun shekara ta 2025 aka janye shi, sai dai babu takamaiman ranar da aka sanya don aiwatar da hakan. Tun da farko, Algeria ta fitar da makamancin sanarwa da Mali ta fitar a game da buɗe sararin samaniya a tsakaninsu, wanda ta ce matakin zai fara aiki ne daga ranar Juma'a. Inda ƙasar ta Algeria ta bayyana kan cewa matakin zai fara aiki ne daga wannan Juma'a da ya wuce tun a jiya. Sanarwar ta kuma bayyana sanarwar ta ƙara da cewa hakan zai ƙara ƙarfafa dangantaka da kuma gurin ƙara bunƙasa tattalin arziki, kuma gami da ƙara tabbatar da tsaro tsakanin Algeria da kuma ƙasar ta Mali. Kamar yadda Mali ta yi, Algeria ma ta sanar da komawar jakadanta zuwa ƙasar ta Mali. Wannan mataki na dawo da zirga-zirgar jiragen sama na nuna alamun maido da dangantakar diflomasiya mai ƙarfi tsakanin ƙasar Algeria da kuma ƙasar ta Mali, inda dubbannin 'yan ƙasa ne suke ci gaba da ƙara bayyana irin nasu ra'ayoyin da kuma irin yadda suke ƙara ci gaba da jin daɗi akan yadda dangantakar ta ƙara dawowa sabuwa fil tsakanin ƙasar Algeria da kuma ƙasar ta Mali, wanda a baya irin wannan dangantaka ne ta ƙara dawowa mai ƙarfi ta sake kulluwa tsakanin ƙasar ta Algeria da kuma ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda daga bisani hatta shi kansa shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani sai da ya kai ziyara zuwa can ƙasar ta Algeria, kuma ya je aka masa tarba, kuma sannan aka nuna masa abubuwa da dama na tarihi a cikin ƙasar ta Algeria, wanda 'yan ƙasa da dama suka yi murna Da wannan dangantaka da aka dawo da aka sake kulla ta tsakanin ƙasar Algeria da kuma ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, inda a yanzu ma Mali ɗin da Algeria sun sake dawowa da dangantakar diflomasiyar tasu.